الحمد لله رب العالمين الذي كتب سعادة الدنيا والآخرة لعباده الصالحين، وكتب شقاوة الدنيا والآخرة لعباده الطالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، ففيها السعادة والحبور. عباد الله، راحة البال وطمئنان النفس وسعادة القلوب وطالب لجميع الإنسانية وغاية لكل البشرية، يسعون لإيجادها ويتنافسون في تحصيلها. ألا وإنه مهما سعوا إلى ذلك بشتى الطرق والأسباب فلن يجدوا إلى ذلك طريقا ولن يهتدوا إلى ذلك سبيلا. ذلك أن السبب الحقيقي للحياة الطيبة يكمن فيما بينه الخالق البشرية بقوله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عباد الله، فالحياة الطيبة عند المحققين من التفسير في هذه الآية هي حياة الدنيا، فضلا عما في الآخرة من السرور والحبور والنعيم الدائم. ألا إنه إيمان بالله تعالى المتضمن الاستسلام لله بالطاعة الخالصة والخلو من الشرك. هذا الإيمان يجعل الإنسان سعيدا ظاهرا وباطنا، منشرح الصدر، مطمئن القلب، والتوكل على الله والإقبال على طاعة الله ورسوله، كما يقول سبحانه: ومن يؤمن بالله يهد قلبه. وكما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث أخرجه مسلم، حيث قال: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته السراء إن أصابته الضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته السراء شكر فكان خيرا له. وفقني الله وإياكم على اتباع الله ورسوله كي نحيا حياة طيبة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta. Wannan ya wajabta sa'ada, rayuwa mai daɗi ta duniya da lahira ga bayansa saliha managarta. Ya wajabta taɓewa da shiga uku a duniya da lahira ga bayansa ma masu ƙetar haddi. Ina shaida babu abin bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ubangijin halittar farko, Ubangijin halittar ƙarshe. Ina shaida lalle Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, mafificin annabawa da mursalai baki ɗaya. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka, kai ni'ima gare shi da dukkan alayansa da sahabbansa baki ɗaya. Da wannan suka biye musu da imani har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwana, yau ina jin 6 ne ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 2 ga watan 9 2022. Akwai wani abu wanda dukkanin mutan duniya, dukkan halittar Allah tana son, duk ɗan adam yana son sa. Ba ma ɗan adam ɗin yanzu ba, tun da Allah ya halittar ɗan adam har halittar da zai ta ƙarshe, ko ina son wannan abu. Kuma wannan abun duka an yi tarayya da su tsakanin musulmai da arna waɗanda ba musulmi baki ɗaya, kowa ya duk ɗan adam ya yi tarayya akan son wannan abu. Illa cewar a yanzu da duniya ta kusa zuwa ƙarshe, Akwai waɗanda suka fi so fiye da wasu, amma kowa yana so. Wannan abu shine ya za a yi rayuwa mai daɗi ta kwanciyar hankali, rayuwa da take cike da tsaro, samun tsaro da nutsuwar zuciya da yalwar tattalin arziki da arhar abubuwa da sauƙin abinci da duk dai abin da ake cewa shine jin daɗin rayuwa. In mun lura, duk musamman ƙasashe na Turawa dai misali, ko kuma ka ce an kai wani ƙololuwa na ci gaban jin daɗin rayuwa a duniya, amma abu ɗaya har yanzu ya gagara, shine samun tsaro. Duk takanolajin duniya ya rasa yadda zai samu tsaro. Ko ina a yanzu a duniya a ruɗu ake, sai dai kawai ka ce wani gu ya fi wani gu sauƙi ko dama dama. To kuma babu jin daɗin rayuwa in ba tsaro. Saboda haka kowa ina son jin daɗin rayuwa da tsaro gaba ɗaya, shi ne uwar ma tsaro. To ya za a yi mu samu wannan rayuwa mai daɗi, mai kwanciyar hankali, wacce take cike da tsaro da nutsuwa, wacce idan mumini kuma ita zai zamo a lahira ma yayi rayuwa mai daɗi ta nutsuwa irin wacce yi a duniya ko ma ta lahira ta aljanna. Shine yau za mu ji ya ake jin daɗin rayuwar duniya. Abun kamar ka ce an saki layi, daga jin abin da bayanai suka malamai suka bayani a wannan kuɗu ba, za ka ga mun saki hanyar. Hanyar da ake samu wannan jin daɗin rayuwar duk faɓatin da ake daban, hanyar kuma da aka bi a duniyar yanzu daban. Sai kawai an zama ta wani mawaƙi. Tarjun najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi. Kana so ka tsira amma baka bi hanyar da zaka tsira ba. Me wannan waƙa ya ce a gaya maka, jirgin ruwa ba ya tafiya akan tudu. San ban biyo layin da za mu jin daɗin rayuwa mai ma'ana ba. Amma a bayan da suka yi malamai a wannan kudu ba, insha Allah in dai mun bi to akwai hanyar. Ya ce ya bayan Allah, ina wa kaina wasiya, ina muku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. A cin taƙawa, sa'ada da daɗin rayuwa da farin ciki suke. Ya ce bayan Allah, hutun zuciya, nutsuwar rayuwa, nutsuwar zuciya abun so nema ne ga baki ɗan adam. Shi ne manufar baki ɗayan ɗan adam. Ɗan adam suna ta ƙoƙari da fucika-fucika da hujuju wajen samunta, suna ta gogoriwa wajen a samu wannan da daɗin rayuwa. Ku saurara ku ji, haƙiƙa duk yadda ɗan adam ya kai da ƙoƙari da fafutukan neman jin daɗin rayuwa da bin hanyoyi daban-daban da ƙirƙiro abubuwa daban-daban, ba zai kai ga wannan hanyar ba, ba zai kai ga cimma nasara ba. Dalili, domin rayuwa ta haƙiƙa ta tattaru ta ƙare abin da Allah mahaliccin halittar i bayani a ayan nan. Ya ce duk gaba ɗayan abin da ake nema Allah ya faɗi shi a aya ɗaya. A gun mumini iji daɗin rayuwar duniya a nan duniya, iji daɗin rayuwar duniya a lahira. A gun wani ba mumini ba arne iji daɗin rayuwar duniya. Duk Allah sai ya faɗi shi a aya ɗaya. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wani imani, dole aiki na ƙwarai, a maza ne ko a mata, da shara'in dai mutum mumini ne, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mu kuma lalle ne lalle ne tabbas za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Ku kalli, sai da malamai suka ce kalli gurin nan, sai da Allah ina na ta ice faɗi rantsi, lalle ne tabbas sai mun raya shi rayuwa mai daɗi. In dai kai imani da Allah, kai ba Allah biyayya da manzansa, baka shirka, sai da Allah ya rantsi ce sai rayuwa mai daɗi. In da al'umma ta haɗu ta yi wannan, Allah sai da ya rantsi ce mu kuma sai mun raya su rayuwa mai daɗi. Allah fa ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Mu me cikin su a lahira kuma za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Bayan Allah, rayuwa mai daɗi a gun malaman tabbatattun malamai da suka fassara wannan aya ita ce a samu rayuwar jin daɗin duniya da komai da komai na tsaro, isasshen abinci, isasshen samun duk wani abu na sauƙin al'amarin duniya, komai.
Sannan kuma a samu ƙari na lahira da farin ciki da ni'ima madawwamiya a lahira. Ku saurara ku ji, wannan rayuwar da ake magana ita ce wacce za a samu wannan abu a imani da Allah. Imani da Allah da ya ƙunshi miƙawa Allah, sallama wa Allah gaba ɗaya, da yi masa ɗa'a, tsantsan ɗa'a, da kuma tsarkake shi daga barin shirka, kakkai shirka. Wannan imanin in kai shi, shi ke mai da ɗan adam mai arziki, mai kwanciyar hankali, mai nutsuwa a zahirinsa da baɗininsa. Ya mai da shi mai yalwataccen ƙirji, ya mai da shi mai nutsatsen zuciya. Duk tsaro da za a samu, duk wani abu da za a samu na duniya, duk yawansa ko menene, domin wadatarsa, idan zuciya bata nutsu ba, wannan abun aikin banza ne. To da samun tsaro na nutsuwar zuciya, da wakala ga Allah, da fuskanta ga Allah ga manzo, da fuskanta ga Allah, da da'a ga Allah da manzo, wannan shi ke ba da cikakken nutsuwar rayuwa ta duniya kuma ibada nutsuwar rayuwa ta lahira. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wani imani da Allah, Allah zai shirye da zuciyarsa, zai nutsar da shi a zuci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, kai akwai burgewa da ban sha'awa ga al'amarin mu'min, inna amrahu kulluhu khair, duk lamarin mumini alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai abun akwai ban sha'awa da burgewa da al'amarin mumini, lamarin mumini dukkan al'amarinsa alheri ne. Yace walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min, amma ba mai samun wannan abun burgewa da ban sha'awa sai mumini kadai yake iya samu. Yadda abin yake, manzala ce in asabathu dharra'a sabara fa kana khairallah. Idan kunci ya same shi, wata damuwa, rayuwa ce dama, ai duniya ba aljanna ba ce, sai ya samu damuwa ko wani kunci ko yau da kullum, sabara sai haƙuri, ba mai sani, fa kana khairallah, sai hakan ya ƙara zai masa alkhairi. Gashi ba kunci ne, amma manzala ce sai hakan da ina haƙuri sai zai masa alkhairi. Yace wa in asabathu sarra'a, idan yalwa ta same shi, arziki da sauran abubuwa da kake so ka samu, shakar kuma sai gode wa Allah, ya sake koma ga Allah, fa kana khairallah, sai al'amarin iza sake zai masa alkhairi. Manzo Allah sai ce ba mai samu haka sai mu'mini. A wannan abin da yake mai da dan adam ya zama mai arziki mai nutsuwa da abin da za a bashi a duniya, kuma ya zama yadda da abin da Allah ya azurta da shi, ya zama mai kana'a ga abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Duk wannan irin imanin shi ke sa mutum ya zamo mai nutsuwa a rayuwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha amina, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda huqut yawmihi fa ka'annama hizan lahu dunya bi hadhafiriha. Hadisin Imam Tirmidhi ne fitar da shi da Ibn Majah. Duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani a cikin ku ya wayi gari yana da lafiya a gidansa, akwai lafiya, lafiya da yake a jikinsa, yana da aminci, akwai tsaro. Wani a cikin a gidansa ko a ƙasarsa ko a garinsa akwai tsaro, sannan kuma lafiyayye ne a jikinsa, yana da abinci da zai ci na ran nan. To annabi sai ce kamar an tara masa baki ɗayan duniyar ne an bashi. In dai kawai gari akwai tsaro, akwai lafiya, akwai kuma abinci, manzo sai shi kira an kammala maka baka duniya. To wannan fa har yanzu ya ki samu. In wadata da cikin duniya waɗannan abubuwa sun ki samu. In an san wasu sun samu abincin, ba su samu tsaro ba. Komai ƙarfin mulkin da kariyar da suke kawo kansu, komai ƙarfin wadata da isa suka ba kansu kariya da tsaro, ba dai tsaron. Domin in an samu tsaron gaggar jiki, akwai tsaron da baka isa ba ka shi sai Allah, shine na zuciya, to ba su da shi. Ai ba ƙarfin tunda mulki yanzu wadata ce, ba samun mulki ne yake ba da tsaro, yake ba da tsaro ba. Gangan jikinka za a kare, amma zuciya ka ba ne sai kare maka ita. Za ka iya ɗaukan kana da kuɗi ka ɗau duk jami'an tsaro na iya ƙaramar hukumar nan kuma na jihar na a tsare ka, amma su kare maka gangan jiki ba su isa kare maka zuciya ba. Bayan Allah, na rantse muku da Allah, bawa duk inda ya kai ba zai samu rabo da farin ciki da ni'ima da kwanciyar hankali ba sai da iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada labari. A wani hadisi ya ce qad aflaha man aslama wa razaqahu Allahu kafafan wa qana'ahu bima atahu. Hakika duk wannan ibn musulunta idan musulmi, manzo Allah ya ce qad aflaha, ya ci nasara, ya samu rabantuwa.
Kuma in ya samu Allah ya azurta shi da kamewa, haƙura da kaɗan, yana da ƙana'a. Duk wanda ya samu haka, gashi yana da imani, gashi yana da ƙana'a, ya kame ɗan abin da Allah yake bashi, in mai kaɗan ne in mai yawa ne, ya haƙura da shi haka yana bin sa ta hanyar halal. To duk wanda Allah ya masa haka gashi da imani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama cin nasara. Ma'ana fa zai zauna lafiya a duniya, zai tsira a lahira. Duk wanda ya samu haka. Saboda ka kaga ashe in dai ba dawo aka yi aka bi Allah subhanahu wata'ala ba, in su arnan su sun ce ba musulunci suke ba, to shikenan su je su kasi mu da musulmi mu ba mu ba Allah, mu tsarkake Allah daga barin shirka, miwa Allah biyayya, miwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Albarkacin kaza a dangare sai sha ruwan kasko, sai su ma su samu tsara. Amma su sun riɓe su dama ga yadda suke, mu kuma zama gamu gamu, shikenan sai a taru a yi mutuwar kasko. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ji kan wani malami yake cewa da i wani waƙe ice wa gidan nufusu huwal kafafu fa in abad fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Wadatar zuciya shine mutum ya kame duk abin da Allah ya bashi, hakura da hashi haka, kar ice sai ya shiga kama kame da yake halal yake haram. In zuciya ta ki ta ce ba za ta kame ta hakura da iya abin da Allah ya bata ba, to baki ɗayan ma abin da yake bayan duniya an danka an bata ba za ta hakura ba. Bayan Allah, a irin wannan ne dalili wani bawan Allah cikin salihan baya yake cewa na rantse da Allah, mu musulmi, iji wannan malami magabaci magabata, ice wasu malaman suna Ali bin Abi Talib ne, ice na rantse da Allah mu musulmi muna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ice da masu mulkin duniya sun san irin ka arna masu mulkin duniya sun san daɗin da muke ci na nutsuwa ta kwanciyar hankali a rayuwa, da akan wannan kawai sai sun yaƙe mu. A da ba su gano cewar musulmi a cikin nutsuwa suke ba, shi yasa ba sa yaƙa su. Da aka tafiya ta tafiya suka gano musulmi ashe a cikin nutsuwa yake da kwanciyar hankali, ko ba komai zaka ga a domin nutsuwa ita ce ta zuciya. Musulmi suna cikin kwanciyar hankali sai shiga yaƙa su. Da tafiya ta tafiya duniya ta ci gaban mai haƙan mai rijiya, sai suka gano cewa yaƙar gaba da gaba ba zai, sai suka koma yaƙin fikiri, ai ƙoƙari a raba mu da addinin, abin mu da addinin sai dai suna a musulunci kawai, amma ɗabi'un addinin, halayyarsa, komai tarbiyyarsa a raba mu da shi kawai, amma mu musulmi da Allah kawai sallah sallah kawai, amma shirka ka je kai, ko kuma a samu wata maɗa a ce magana kawai ajiye addininsa kawai. Da Allah ku malaman nan kuke damun mutane da wani magana addini, duk shi ba shi ke kawo mana rudin nan ba. La ilaha illallah, kai ne rudadde. Maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce rudu, wallahi ka shiga uku, munafiki. Maganar Allah da manzon Allah ce rudu, wallahi shi sa ake ruɗe. Duk wanda zai faka shine rudadde. Wani ce magabata ice la tamurru bi awqat aqulu in kana ahlul jannati mislu hadha fa innahu lafi aish. La ilaha illallah. Na ce la ilaha illallah ne, bari ku ji abin da ya ce wannan malami. Yace wallahi ina samun kaina a wasu lokuta sai na ce inda yan aljanna ma haka suke wannan rayuwa ta kwanciyar hankali ta jin daɗi, wallahi suna cikin jin daɗi, ya isa jin daɗi a duniya yake, saboda imani da ya cika zuciyarsa da shi, da aikace ake gani a ƙasa, da ake ji a lafazin bakinsa, ice ina cin nutsuwa da kwanciyar hankali da wadatar jin daɗi da yake gani, in aljanna ma haka ake, alhamdulillah. In aljanna ma haka ake, saboda bin Allah da riƙe biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah da ike samun kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗin rayuwa na ma'ana. Yace in yan aljanna ma haka suke, Allah suna jin daɗin rayuwa. La ilaha illallah. Saboda haka ashe kwanciyar hankalin da ake so a duniyar ya gagara abin Allah da manzo yake. A irin wannan gabar ina yi mana nasiha, idan duk duniya ba za mu haɗu, ko duk garin nan ba za mu haɗu ba, ko duk unguwar nan ba za mu haɗu ba, to kowa a koma a nan ta kai farautar kwana, kai koma kai a karan kanka ka bi, ai kai kaɗai za a kashe, kai kaɗai za a binne, kai kaɗai za a tayar, kai kaɗai za a tirke wa hisabi. Kai da ka bi wannan abin da aka faɗa, Allah ya faɗa da manzon sa ya faɗa, shikenan kai sai ka samu irin wannan rayuwa kai kaɗai da Allah da kai da wanda suke ƙarƙashin ka. In ka duk za mu haɗu mu bi ƙasar ko ƙaramar kuma ta zama haka. Allah ya ji kan Ibn Taymiyyah ya ce inna fid dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah.
Yace kai a duniya ma fa akwai aljanna. A duniyan nan da muke gani akwai aljanna. Duk wani mai shiga aljanna duniya ba zai shiga aljanna lahira ba. Haka ne, aljannar duniya ita ce ka yarda da Allah shi kaɗai, ka kaɗai ta shi, kakkai shirka da shi. Ka riƙa wa Allah, ka riƙa wa manzon Allah biyayya a ƙarƙashin bayanin magabata, ka kula da zikiri, azkar na safe da yamma da guri da bacci da sauransu. Wannan shine zaka ji kamar aljanna da kake. Wannan shine aljannar duniya, Ibnu Taymiyyah rahimahullah yake faɗa. A duniya akwai aljanna, matuƙar baka zamo haka ba, to ka sha ka shiga ka shirya kanka, ba za ka shiga aljanna lahira ba. A duniya akwai aljanna, duk wani mai shiga aljannar duniya ba zai shiga ta lahira ba. Aljannar duniya mai cece? Kada ta Allah ga bauta, yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ƙarƙashin bayanin magabata, da ƙoƙarin sana'a ka ci halal, ka cika cikin ka riƙa cika cikin ka da na iyalinka da halal, ka riƙa azkar, wallahi za ka yi rayuwa inda ka san aljanna kake kafin ka je ka shiga ta lahira. Allah ya samu dace. Tana al'ummar musulmi, a zukatan bayi akwai ruɗu da rashin sanin makama. Ba abin da zai kau da zuciyar mutane daga wannan ruɗin sai dai in mutane sun fuskanci Allah. A zukatan mutane akwai ɗimuwa, ba abin da zai raba su daga wannan ɗimuwar sai sun ɗeba kewa daga bin Allah subhanahu wata'ala. A zukatan mutane akwai baƙin ciki, zuciya ta murtuk, wataƙila ga mulki, ga wadatar, ga komai, ga komai, ga lafiyar, amma zuciya tana nan murtuk. Ba abin da zai tafi da wannan baƙin cikin sai farin cikin bin Allah, sai farantawa ta hanyar bin Allah da manzon Allah. A zukata akwai wuta da take balbali take ci, ba abin da zai kashe wannan wutar sai yadda da umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zukata akwai talauci, talauci, talauci. Ba abin da zai maganin wannan talaucin sai da'a ga Allah, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai talauci, duk duniya talauci ake. Dazu nake jin wani bawan Allah ina ya san mutane da ƙasar nan ina da biliyan 100, biliyan har ina na ta ba miliyan ba. Ce ba ko ofis ba shi da shi, kuma danginsa ma da sauran mutanen al'ummarsa ba san ina ba, ba su amfanuwa da shi. La'alla mai biliyan 100 nan ba shi cikin lissafi, domin yanzu magana da an ce suke tiriliyan ake magana. Amma in ya sami miliyan 1 zai ci taram, sai ya ci mai biliyan 100 nan. Saboda kaga wani a talauci yake. Ko mai biliyan ɗin da ko tiliyan ɗin kowaye ya fi ka damuwa da samu fiye da kai da Allah da baka da ko 10,000. Saboda haka a cikin zuciyar mutane da akwai talauci, ba abin da zai maganin wannan talaucin sai ko ba abu Allah da manzon Allah. A taƙaice dai Allah subhanahu wataala sai ya ce a wasu 'yan kalmomi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kowa ya saurara iji, da musulmin kai ma har wanda ba musulmi, duk duniya, duk arnancin ka ji wannan. Da bin Allah zuciya take nutsuwa. Bin Allah kuma shine kada ta sha bauta, zikirin Allah kenan, kada ta sha bauta, kai masa biyayya, kai manzansa biyayya, sannan kuma kai ƙoƙarin aiki na ƙwarai duk a ƙarƙashin bayanin magabata, sannan kuma kai ƙoƙarin cin halal, sannan ka riƙa zakar, wallahi sai ka samu nutsuwa. Kuma sai Allah shi yasa za mu gane cewa ashe nutsuwa zuciya ita ce nutsuwa. Sai Allah ya ce da zikirin Allah ne zuciya take nutsuwa. Kamar yadda kamar suke cewa za ka samu mutum yanzu shugabannin ga tsaron ga komai, amma wallahi kar ka so ka ga zuciyarsu, kar ka so ka ga zuciyarsu. Ga mulkin ga komai, mutum ma ya ce a je a kashe za a kashe, ba wanda zai ji sai Allah, ballanta ne wani abun duniya. Amma wallahi talla zuciyar ba a nitsa take ba. Haka wadatar Allah ce, ai da bin Allah ne kawai ake samun nutsuwar zuciya. In dai ba za ba Allah ba, to ko wallahi ba mai nutsuwa. In kuma zuciya ba ta nutsu ba, to duk abin da za a yi mata ko a kawo mata a gangar jiki, ba za ta, hankali ba zai kwanta ba, hankali ba zai kwanta ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arihina ya Bilal bis sala, Bilal dan kwanta mana da hankali da yin sallah, kira mana sallah mu samu nutsuwa. A wani hadisin waji ila qurratu aini fi sala, An sanya farin ciki na da nishadi na ijma zalla sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana an sanya farin ciki na da nishadi na abin Allah da manzon Allah, a ibadar Allah. Ya ƴan wana musulmi, wanda ke neman isa mun sa'ada, kwanciyar hankali da nutsuwa da arziki na har abada, da hutu na hakika a zahirinsa da baɗinsa, a zuciya da gaɓɓai, na hore su, ina ba shawara ga abin da zai. Dole ke neman arzikinsa i ƙarfi, i zama mai danko, i sami yalwa iya inda Allah ya so, da kwanciyar hankali da nutsuwa, kullum ka gani cikin farin ciki da walwala. To ga ina ba shawara ga yadda zai gaba Allah, gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ako baki ɗayan rayuwa da duk inda kake kai kawanka, duk inda a sana'a ka, ka bi tsarin Allah da manzo Allah. In mulki kake, kai ƙoƙari ka iya ƙoƙarinka wajen kula da addinin Allah iya yadda zaka iya. Amma kana mulki kana cewa ba ruwanka da addini, ka shiga uku. In ma siyasa kake, in ma kai dan goyon baya ne, in ma menene kake, in ban fatauci ne kai, in malami ne ka, da kake yi ƙoƙari ka bi, kai ƙoƙari ka riƙa bi ƙoƙari ka bi yadda Allah subhanahu wataala ya ce da manzansa. Wallahi tallahi zaka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. A gan ka fes da kai cikin mutunci da kwanciyar hankali. Kuma sannan wata fadala a in kai haka, zaka tashi ne daga wannan ni'ima ka koma wannan ni'ima. Don me haka zaka ga a rayuwarsa kullun ci gaba yake, ba za ka ga baya ba, ba zai taba koma baya ba, wala ba zai faɗa kwata ba. Duk wani a rayuwarsa bin Allah da manzon Allah yake, zaka ci gaba yake, ci gaba yake, ci gaba yake. Daga nan kuma sai tashi da in rayuwa ta zo ta ƙare, sai tashi daga nan sai kuma rayuwa ta barzahu, jin daɗin barzahu bayan an mutu kenan kabari. Sai ce ashe ma an san da nan aka bani tun a can. Duk daɗin da yake sha da kwanciyar hankali a duniya, yanzu ya je ya tarar da wanda ya fi, sai yake cewa da an san haka ne tuni aka kawo ni. Sannan har daga nan sai kuma kiyama, kiyama hisabi mai sauƙi, nan da nan sai aljanna, sai kaka haka zai rayu duk mai bin Allah. Daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, daga nan har zuwa. A ɗan uwana musulmin, kana so ka samu hujja akan haka, ga faɗin Allah subhanahu wataala, innal abrara lafi na'im. Managarta bayi masu biya ga Allah da manzo Allah, ba sa shirka da Allah. Allah ce lalle lafi na'imin, suna cin wata irin ni'ima tun daga nan rayuwar duniya har lokacin da za su shiga aljanna kenan har abada. Sannan ga wata ayar, wal asr innal insana lafi khusr. Allah ce ya rantse da zamani, dan adam duk inda yake mutum yana cin hasara, ya taɓi, ya shiga uku. Sai Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Banda kai masu imani da Allah, banda kai masu wasiya da ai gaskiya, banda kai masu wasiya da ai haƙuri, su ne kadai ba sa cin wancan tabiya da halaka. Amma ba ka duk dan adam yana cin halaka, ya shiga uku. Dan wala musulmi, ina maka wasiya da kake ya saba wa Allah. Ka dai ji wannan ibu Allah da manzon Allah ba shirka da shi yadda zai rayu daga nan har abada ta jin daɗi. To idan kuma aka si aka yi, Allah ya kiyaye, to kuma fa haka za aka yi haka za ka ta rayuwar daga wannan mataki na jin na kuncin, na wahala, na bala'in, sai wannan, sai wannan, sai wannan, shi kuma kullun karuwa zai shi ma har abada. Shi sa wa baluhu musifar saba Allah hasratun wa khusran. In kana so ka gane haka, ga hujja ita ma daga Alqur'ani, wa innal fujara lafi jahim. Fajirai ba saba Allah su kuma suna cikin wutar jahim. Jahim din tun daga jahannama duniya, tun daga wutar jahim din duniya za su fara har zuwa ta kabari, har zuwa ta kuncin hisabi, har zuwa ta wutar Allah subhanahu wataala ka kare. Shi sa Allah subhanahu wataala ce wa minan nas man ya'budu Allah ala harf in asabahu khairun in annabi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Sai Allah ce khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Yana zama munafiki dan cin gindin addini, baya bin Allah kai tsaye. Allah ce wannan ya barar da duniya, ya barar da lahira. Sai ce zalika huwa al-khusran mubin. Wannan kwa in ji Allah subhanahu wataala ce wannan ita ce asara karara. Bayan Allah, babban malami Ibn Qayyim Allah ji kansa ya ce bawa ya saba wa Allah sai an kallafa masa abubuwa guda biyu. Idan bawa ya saba wa Allah sai ya shiga uku guda biyu, sai ya shiga uku iri biyu.
Ko ba zai fita daga wannan kangi guda biyu da ya fada ba sai ya tsere da itubar Allah ya dawo. Na ɗaya, algham, bakin ciki. Bakin ciki, algham shine bakin cikin zuciya. Ta yi murtuk da ita, ba fa ba abinci ba ne. Ce ko shine babban matsala. Ba fa ba dukiya ba ne, irin dukiya yanzu da ake magana. Ce ko shi tace babban matsala. Su ne babban matsala, duk ba su. Ba fa ba tsaron ba ne, shi ana tsare shi. Shi kawai mala'ika ne sai kai kansa. Amma ba da yawan dan adam ba ko dan wani kidnapping ko dan tara hanya. Sai dai mala'ika kawai. Amma wallahi ya saba Allah yana na al'agam. Bakin ci tana zuciya tana nan burtuk. In ka saba Allah kai ma gwargwadon naka, ko da ba kai wancan mutum ne wancan matakin ba, kai ma gwargwadon naka sai ka abin nan din, sai ka shiga bakin cikin zuciya, ka rasa abin da yake maka daɗi. Lafiya ka kuma kalau, kana da abin da zaka ci. To inda ka saba Allah sai ce sai ka faɗa wannan. Na biyu, alham. Shi kuma alhamu sai ka samu wani abu da kake so ya dame ka, dole sai ka same shi. Ga kuɗin, ga mulkin, ga komai, amma ga wani abu kuma shi kake so. Shi kake so, shi kake so ya dame ka, ka rasa yadda za ka yi ka same shi. In kai ne in mai mulki ne, ka wannan tenuwa ta ƙare, to Allah ko wanda kake so, sai a dame ka da wanda kake so ya hau. In kana kai kana so ka koma, wannan damuwar yadda za ka yi ka koma ya dame ka, ya za ka yi? In baka kai kuma kana so kai ma ka samu wannan kujerar. Dan goyon baya ya hankalinsa ya tashi, wanda za su tsallake ko kuma za su hau kujerar, duk kowa a ruɗe, ga alham ya dame su. Allah an saba wa Allah. Haka kuma in ba in wani ɓangaren ba ne, a ko ina ma dai, ko da mutum a kasuwanci ne, ko ma ba, ko a malinta ce, ko ma me da mutum ya saba wa Allah, irin wannan yanayi sai ya shiga. Wancan misali kawai aka bayar. Me zai ka nuna maka haka? Allah subhanahu wataala ya ce, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuru yawm al-qiyamati a'ma. Allah ce duk wani ibjira wannan umarnin na zikiri na alqur'ani na umarni na da na yi da umarnin manzon Allah, duk wani ibjire masa ya ce ba zai bi shi ba, fa inna lahu ma'ishatan danka, ba rayuwar duniya ce ta ɗaibe shi ta ce ba zai ba. Allah ce to wallahi ina da rayuwa mai kunci, ya shiga uku, shi da hutu shikenan, kuma sai dai ran in ya dawo ya bi Allah kan ki mutu. Fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah ne mahaliccin kowa da komai yake faɗin haka. Duk wani ibjire wannan hanya ta Allah ta annabi, ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, rayuwa yake takama da ita ko wallahi sai ya rayuwa mai kunci, komai mulkin sa, komai wadatarsa, komai goyon bayan mutanensa. Allah ce wa nahshu yawmal qiyamati a'ma, a lahira ko mu tashe shi makahu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah sai ba shi damar magana. Ka san Allah adali ne, ko kana da ta cewa sai cewa Ubangiji me yasa ka tashe ni makahu? Wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani na. Sai Allah ya ba shi amsa. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika yawma tunsa. Ai haka abun ya faru, ayoyin mu suka zo maka, umarnin Allah da ayan Allah da hadisan manzo Allah tabbatattu ingantattu suka zo maka, fanasita kai bris da su, tun masu aziz suka karu azin su. Haka zalika yawma tunsa, haka nan kai ma za a bris da kai, ba kai ai bris da kai a ƙyale ka ba, baka can baka can, ai bris din ina wuta. Allah ya kare mu. Bawan Allah, ɗan uwana musulmi, ka kallafa zuciyarka da Allah subhanahu wataala, ka dan fara zuciyarka da Allah, ka zama mai wa Allah kyakkyawan zato, sai ka zama bawa tsarkakakke wanda baka shirka, mai taƙawa, managarcin bayi, kuma za ka yi rayuwa ta sa'ada, za ka zama takun sa'idan farhan masarura, za ka zama mai arziki, mai murna, mai nishaɗi, ba a ganin bakin cikinka. Kuma wallahi watakila akwai abin da yake damun ka, amma sai Allah ka kawai, sai Allah da ya halicce ka kawai ya sani. Kullum sai aga kai kullum baka abin nan. Barka da abin da Ubangiji ya ce, afa man sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Shin dan Allah wanda Allah i buɗe kirjinsa da bin musulunci, duk Allah da manzon Allah baya shirka, fa huwa ala nurin min rabbi, yana tafiya akan doron wani haske daga ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu wannan ne zai shiga kunci? Ai fa walil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Ka sani ya dan wa musulmi, tsararre wani yake cikin kurkuku mai kunci shine wanda aka kulle zuciyarsa daga barin bin Allah.
Wani aka kame aka ribace shi a ganimar yaƙi, shi wani san ransa ya kame shi. Mai baƙin ciki wanda abubuwa suka dame shi, yake rasa makama ga can ga can ga can, shi ya rasa ma ya zai yi, wace harka zai yi, da zai samu wata makama. Shi ne wanda ya tozarta rayuwarsa akan rashin bin Allah da manzo Allah, shi yake shiga wannan kangi. Mai damuwa, mai baƙin ciki, zuciyarsa ta yi burtuk, to shi ma ya murtuka zuciyarsa ne da saba Allah subhanahu wataala. Wani cikin magabata na ƙwarai yake cewa kuma talakawan duniya sun fice sun bar duniyar, ko ɗanɗanon daɗin ta ma ba su ji ba. Wannan masu dukiyar na duniya da ba su bi Allah ba, shi wannan malami yake sun ƙare rayuwarsu a duniya, ko ɗanɗanon daɗin duniya ba su ji ba. Mutane da suke tare da almajirai suka ce malaya haka ya aka haka, ce kaga ba su samu san Allah ba. Ai baka samu san Allah ba, ba kai rayuwa ba, baka ji daɗi ba. Ice bisi fuskanci Allah subhanahu wataala ba, ba su bijirewa wani sun bi Allah kai tsaye ba. Sun tsaya suna ta kama kame. Wani yana ganin wani mai gidansa ko a siyasa ko a mai gida na kuɗi, wallahi da kasan Allah sa haka yake mai da shi. Ice haka zai ƙare in bai tuba ba irin waɗannan, wallahi ko daɗin duniya ba su ji ba. Ai jin daɗin duniya shine ka ba Allah. Jin daɗin duniya shine ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jin daɗin duniya shine ka iya samun abu halal da zaka iya zuba a cikin ka. Jin daɗin duniya shine ka zama mai azkar, zikirin irin uku. Ka tuna in ka je zaka saba Allah, ka tuna girman Allah ka bari. In ka je zaka bi Allah, ka tuna ka yi aikin dan shi, sannan kuma ka riƙa zikiri na baka, subhanallah da sauran zikirai. Wannan shine aljanna duniya da Ibn Taymiyyah ya faɗa wanda aka faɗa a baya. Yace baka ji Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna la sumastaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka ce Allah ne kadai Ubangijinmu, shi kadai za mu kade ta a bauta, sun mastaqamu suka dawwama akan bin haka ta hanyar bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Masu irin wannan rayuwar wallahi ba wani tsoro ba wani bakin ciki da za su shiga. Haka Allah ya ce duk wanda ya tsaya ibi Allah, ya tsaya daren dam ina bin Allah, Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Irin su ba wani tsoro a kansu, ba wani bakin ciki, kawai su sha kurmin su, za su ji tsoron ko wani bakin ciki ba. ‘Yan uwana, saboda Allah, na daga abin da zai nuna mana rayuwa mai daɗi ita ce ka imani da Allah da manzansa, kai musu da'a. Faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ice a ma'ana hadisin, Allah baya zalunta mumini, inna la lazul mu'mina hasana. Allah baya zalunta mumini in yi aikin kyakkyawa. Allah ba zai zalunce ka ba a matsayin ka na mumini in kai kyakkyawan aiki. Ko kyakkyawan kallo kawai dan uwanka, Allah ba ka hasana ce, lada ne mai kyau ko, to Allah ba zai zalunce ka a cikin rage maka ba. Ice yuqabiha fi dunya wal akhirah, in kai kyakkyawan aiki, balle kai sallah, balle kai gaskiya, balle kai riƙa amana, balle kallon wani kyakkyawan kallo ka masa na jin daɗi, Allah sai ya saka maka da wani abun a nan duniya, sai kuma ya saka ma a lahira. In kai kyakkyawan aiki, Allah sai ya saka ma a nan duniya, sai kuma ya saka ma a lahira. Balle kai sallah, balle kai zumunci, balle kai gaskiya, balle ka samu shugabanci, ka iya ƙoƙarin ka wajen kare addini da taimakonsa. Ba kare magoya bayan ka ba, kare addinin Allah. Mulkin na Allah ne. Wallahi ki ƙoƙari duk dama da ka samu ta mulki, yi ƙoƙari kula da addinin Allah. Wallahi ya ga dama sai wanzan da kai har mutuwa. Amma waɗannan wanda kake ganin su zaka da kula ka manta da addinin Allah, zaka shiga uku wallahi. Zaka gane kuranka inda ba tuba kai ka dawo ba. Amma kafiri kuwa idan ya kyakkyawan aiki, sun kawo taimako, ya yi kyakkyawan kalma, ya an yi ambaliya, ya kawo, ana kawo taimakon ilimi, ko da da kyakkyawan niyya suke kawowa, bale ma asalin ba da kyakkyawan niyya ba ne, to dai ya kyakkyawan niyyar abu ne, ya yi aikin lada misali, to za a ba shi a nan duniya, za a biya shi a nan duniya. Amma idan ya je lahira ba za a ba shi lada ko hikin nan ba, ko hikin nan ba abin da za a yi, saboda kawai ba shi da imani ba za a karɓi aikin ladansa ba. Kai ku Allah ya taimake ka, ka zama mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kana aikin lada a daɗin ribar goma da goma, a baka a duniya, a baka a lahira. Kallo mai kyau a lahira da zaka je da shi, wallahi mahaifiyarka ta ce dan Allah ladan kallon da kawai dan uwanka mai kyau ka bani ni in tsira, saura wannan dan ladan in tsira, wallahi ba za ka iya bata ba mahaifiya. To a ce an biya ka a nan duniya, Ka yi kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa, ka samu wani arzikin, sannan kuma ga can a lahira har kana hana mahaifiyarka saboda ganin muhimmancinsa. Allah mu muwafaka da gida kuma ki ɗaya. Allah subhanahu wataala ka azurta mu da yin kyakkyawar rayuwa mai daɗi, ita ce wacce biyayya ga Allah da kaɗai tashi abauta da tsantsanta biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bayanin malamai magabata da rahamar ka ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Yan uwa, ba abin da za mu sai mu addu'a. A ƙarƙashin addu'ar ta iya tafiya da nasiha, ita ce idan Allah subhanahu wataala ya ba da mulki ko a wani irin ɓangare, ko na sarauta, ko na siyasa, ko na ma'aikaci, ko menene, shi fa Allah a matsayinka na musulmi, dan da mu muke magana, ya baka ne kai babban abin da za ka yi amfani da shi ba dan ka gina kanka, dan ka kara masa addini. Ko ba ca yi duk abin da yake na addini sai kai ba, ca yi iya iyawarka, fattaqullaha mastata'tu. Saboda haka duk wani mai mulki, ko daga sama har ƙasa, ko daga ƙasa har sama, ɓangaren su 'yan siyasa, ko ɓangaren sarakuna, ko ɓangaren ma'aikata masu samun dama, ko ɓangaren masu wadata, duk wani ya samu wata dama, babban amanar da Allah yake nema a kansa ya tsarewa Allah addini, ya tsarewa Allah addini, a tsarewa Allah addini. Idan mutum bai ya samu wannan, ya ci amanar Allah, bai tsarewa Allah addini ba, wallahi tallahi Allah subhanahu wataala zai kama shi komai daren daɗewa. Haka addu'ar da zami, duk wannan Allah subhanahu wataala ya ba shi mulki daga sama har ƙasa, ko daga ƙasa har sama, a ɓangaren 'yan siyasa, ko a ɓangaren sarakuna, ko a ɓangaren masu wadata, ko a ɓangaren masu wata dama da Allah ya ba shi, kowace irin dama ce, ta ƙwarewa ko ta ilimi, ko ta ƙarfin aiki, ko ta tsaro, ko ta mai, bai tsare addini ba, yake bari a ci amanar wannan addini. Allah muna roƙonka Allah subhanahu wataala, wanda ka san zai shigo Allah mun fi so ka shirye shi, wanda ka san ba zai shirye ba Allah subhanahu wataala ka mana maganin sa. Allah ka mana maganin sa. Duk wanda ya samu dama zai amfani da ita in kawo wa addinin Allah zagon ƙasa, to Allah subhanahu wataala duk yadda Allah in ka san shi zai shiru, Allah ka shirye shi. Allah in ka san ba zai shirye ba, Allah ka ba musulunci da musulmi maganin sa. Kai kake bashi ne, ka bashi ima irasa cin zarafin da cin amana da zai ci amana addinin Allah. To duk wanda zai ci amana addinin Allah dan damar da ke gani ya samu, in zai shiru muna nanatawa, Allah kai ka san shi, ka shiryar da shi. Waɗanda ba za su shirya ba, Allah kawo musulunci da musulmi maganin sa. Allah kawo musulunci da musulmi maganin sa a duk ɓangaren da yake, a duk damar da ya samu, ko mai kankanta ta, ko mai girmanta, ko ta wani ɓangare. Innaka antal wahidul qahhar wa antal qawiyyul aziz. Bayan Allah mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salati yarhamukumullah.